Wasu muhimman sirrika da masu kuɗi ke ɓoye ma talakawa wanda har abada ba za ka taɓa fahimtar su sai dai idan Allah ne ya sa za ka gane. Masu arziki suna tsara komai ne don ribar kansu. Abubuwa da yawa da kake gani a zahiri da kuma shawarwari da ake yawan baka, duk ana tsara su ne don ci gaba da ajiyar ka a wani matsakaicin matsayi, yayin da su kuma ke ƙara haɓaka nasu arzikin. Lallai ka fara fahimtar waɗannan abubuwa daga yanzu. Na farko, aiki tuƙuru ba zai taɓa sa ka zama mai arziki ba. Sun sanya ka yin imani da aikin wahala, amma a zahiri hanya mafi kyau ta arziki tana cikin amfani da damar wasu. Leverage. Suna amfani da lokacinku, tunaninku da ƙwarewarku don ci gaba da gina kansu. Aiki tuƙuru matakin nasara ne, amma shi kaɗai ba zai taɓa kawo maka arziki ba sai ka haɗa da nan ɗinka. Na biyu, suna sa ku tunanin kuɗi sharri ne. Wannan na raunana himmar ku gurin neman arziki da cikakkiyar zuciya. Amma sun san kuɗi su ne manyan kayan aiki gurin neman kuɗi. Kar ka yi wasa. Na uku, ajiya ba zai taɓa sa ka zama mai arziki ba. Su suna saka kuɗinsu a cikin kasuwancin hatsari mai matuƙar riba, kamar kasuwancin ƙasa da ƙasa, saka hannun jari da ƙananan kamfaninnika masu tasowa. Na huɗu, tsarin makaranta tarko ne da ake riƙe rayuwarka. Makaranta za ta gama horar da kai yadda za ka zama mai biyayya ma'aikaci, ba yadda za ka zama mai bada aiki ba. Za ka dawo aiki a ƙarƙashinsa suna morar iliminka da biyayyarka. Kai kana tunanin ya za ka yi ka yi aiki ka samu kuɗi, su kuma suna tunanin ya za a yi kuɗi su yi masa aiki. Na biyar, bashi makami ne idan har ka san yadda za ka yi amfani da shi. Sun tsoratar da kai bashi, amma su suna amfani da shi gurin haɓaka kasuwancinsu da wani ɓangare na ribar suke biyan bashin da kansa. Na shida, lokaci ya fi komai muhimmanci a gare su. Suna ɗaukar mutane don yi masa ayyuka masu jan lokaci, ƙarancin riba, amma kuma na dole. Sai su kuma su mai da hankali a lokacinsu gurin ayyukan da ake dafa ribar kai tsaye. Na ƙarshe, rashin nasara malami ne a gare su. Rashin nasara na ba su ƙwarin gwiwar gyara da sake gwadawa. Suna ɗaukar hatsari cikin lissafi ba tare da tsoro ba, yayin da kai an koya maka yin rayuwa ne cikin tsanaki. Amma sun san da cewa manyan kuɗi na buƙatar manyan yunƙurai. A cikin waɗannan sirrika na masu kuɗi, shin menene kuke ganin ba haka yake ba ko kuma na manta ban faɗa ba? Haɗe da ku a bidiyo na gaba. Ina kishin yaren Hausa da Hausawa, Abdul H Boy, sai wani lokaci.